Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a nan ne na ƙara fahimtar sauƙin hali irin na Hafsat ɗin. Lallai duniya da abin da ke cikinta ba sa gabanta. Tana tausaya ma mijin nata, ta ce wannan kuɗin da zai kashe sun isa ya yi hidima da baƙin shi har su tafi. Shigar shi kenan fat ɗin nashi a matuƙar gajiye yake, waya kawai ya yi ma Nihal ta kawo mishi snacks, yunwa yake ji. Kai tsaye ɗakin shi ya faɗa ya shiga kwaɓe kayan shi, wanka yake son yi ko zai ji sauƙin gajiyar da ke nukurkusar shi. Ga shi fat ɗin nashi ya yi matuƙar dauɗa. Rabon da ya samu kyakkyawan gyara tun wanda Suhan ɗin ta yi mashi. Bayan ya gama wankan ne ya shirya cikin pajamas na maza saboda sauƙin nauyinsu. Ga shi yana so ya kwanta ya ɗan huta. Sallama ya ji ta baƙuwar murya daga can falon nashi. A hankali ya miƙe gami da fita domin ganin wa ke sallama, kamar muryar mace yake iya jiyowa. Mari ce tsaye hannunta ɗauke da farar roba mai garai-garai, kana iya hango abin da ke ciki. A tsakiyar falon ya iske ta tsaye tana ƙare ma sashin nashi kallo. Ita asali ma bata taɓa shigowa cikin shi ba, sai dai kawai ta hango shi daga nesa. Duk da a zahiri ka san zubin nashi dama zai yi kyau, sai dai ya zarta yadda take tunani. Ƙamshin turare ne ya alamta mata lallai akwai wani tsaye kusa da ita. Ɗan zabura ta yi kaɗan tana cewa, "Yallaɓai, barka da hutawa, ga shi in ji Anty Nihal ta ce in kawo maka." Ta faɗa tana miƙa mishi robar cikin ‘'yar risinawa. Tana wani farfar da idanu. Ko kallonta bai yi ba ya nuna mata stool da ke gefen kujera. Ajiye, alamar ta ajiye bisa shi. Gami da juyawa da niyyar komawa cikin ɗakin yana cewa, "Ki turo min Nihal ɗin." Da kallo ta bi shi ta baya har ya shige ɗakin nashi, ajiyar zuciya ta sauke. Dama haka Al'amin ɗin yake? Lallai dole ne ta sake taku, wannan ai kalar nasu ne. Ko ba zai aure ta ba, lallai dole ne ta ɗanɗana zumar shi. Za ta san yadda ta yi ta jawo hankalin shi gare ta. Sai dai ita kanta ta san da wuya da wahala, domin a yanda ta gan shi ba zai yi wasa ba, ko ya ɗauki wargi. Ƙafafunta ta ja gami da barin sashin tana saƙa mugun nufi da mugun ƙuduri a kan bawan Allah Al'amin. Har ɗaki Nihal ɗin ta tadda shi kwance yake, ba bacci yake ba, amma idanun shi a kulle suke. Ƙare mata kallo ya daga sama har ƙasa, sannan ya shiga balbale ta da faɗan. Ya sanya ta ta yi mashi abu, ta sanya wata ƙazama can ta kawo mishi abin da zai ci. Mamakin shi take yi, ai ita a saninta yana cin abin hannun 'yan aiki, tunda yana cin na Suhan da Maman Maryama. Katse ta yi daga tunanin da take yi, "Dole ki amshi hukunci. Gobe in Allah ya kai mu ki tabbata kin gyara mani sashi na tsaf kamar yadda kika ga Suhan na yi mashi. Ba na son ƙazanta. Baƙi zan yi cikin satin nan, za ki iya tafiya." Juyawa ta yi tana kumbura baki, har ga Allah in har yayan nasu na ƙasa, yana ƙasar nan yana takura musu. Ya sanya sun dawo ƙasar kuma yana neman ya sanya su wahala. Aikin gyaran wannan sashin ai ba kamar ƙaramar wahala ba ne. Ita da ko toilet ɗinta ba ta iya wankewa, yanzu sai dai ta sanya Mari ta yi mata, duk da ba wai ta gamsu da tsaftar Marin ba kamar Suhana. Zuciyarta na raya mata ta sanya Mari ta gyara mishi. Wani sashi na zuciyarta yana kwaɓarta, tabbas zai iya ganewa ba ita ta yi ba. In kuwa hakan ta faru ta kaɗe har buzunta, ba za su rabu ta daɗi ba. Ɗan guntun murmushi ta yi, mafitar da ta samo, ai ya ce irin yadda Suhan ke yi ko? To ba matsala, sai Suhan ɗin ce ma za ta yi maka. Ai Suhan ɗin ce ma za ta yi maka, yaya sha kuruminka tunda aikin nata kake so. Da haka har ta isa sashin nasu tana labarta ma Saudat ɗin yadda suka yi da yayan nasu. Murmushi kawai Saudat ɗin ta yi. Gami da cewa, "Gara ki sanya ta ta yi shegiya. Kin ga yanzu daga dawowar mu har ta janye Hafsi. Ai wannan yarinya wallahi akwai mayya." Bacci yake son yi sai dai yunwa ta ishe shi, ga shi bai jin zai iya cin abin da yarinyar nan ta kawo mishi. Miƙewa ya yi a hankali ya isa kicin ɗin da yake mallakin shi. Kamar wata mace, firij ya buɗe ya ɗauko lemon kwali da ceramic cups ya fito, kai tsaye bedroom ɗin ya koma. Gefen gado ya zauna gami da tsiyaye lemon ya sha kamar wanda aka yi ma dole. Wayar shi ta yi tsuwa alamar saƙo ya shigo.
Share ta yi ya ci gaba da shan lemon shi har ya gama gami da miƙewa ya maida kicin. Ya dawo ɗakin gami da saisaita ƙarfin AC ɗin da ke aiki a cikin ɗakin. Gadon nashi ya haye tare da jan lallausan bargon nashi ya rufe ƙafafun nashi ruf. Wayar shi ya jawo gami da maida ta silent. Har zai ajiye sai kuma ya lura da ɗan akwatin saƙon da yake can saman wayar a maƙale. Cikin kasala ya buɗe, ya yi mamakin ganin sunanta ɓaro-ɓaro a wayar. Bai ƙara shan mamaki ba har sai da ya karanta abin da saƙon ya ƙunsa. Karantawa ya yi. Ya sake maimaitawa, ita ɗin ce kuwa? Zaune ya miƙe bisa gadon gami da jan bayan shi ya jingina shi jikin lallausan tissue foam ɗin da ke jikin wood ɗin gadon. Sake dai maimaitawa ya yi, lallai ita ce ta turo, idanun shi ba gizo suke yi mashi ba. Hannu ya sanya gami da ɗan yin typing, a hankali ya maida mata reply. On light ɗin wayar ya yi gami da tura ta ƙarƙashin filo. Zamewa ya kwanta idanun shi a lumshe, zuciyar shi na ta kai koman karanta saƙon nata. Su kansu idanun nashi sun gaza daina nuno mashi hoton rubutun. Tiryan-tiryan yake karanta shi cikin idanun shi kamar yana kallon screen ɗin wayar ne. A hankali bacci mai nauyi ya kwashe shi. Ni ko da muke can ɗakinmu mun bararraje muna ta fira da Hafsi, ko ba komai dai na ji sauƙi kaɗaici yau, na samu abokiyar fira. Tana ta bani labarin tafiyarsu, ina ji da ni ce a ce yau na gani a ƙasashen ƙetare. Mu biyu ne cikin ɗaki domin Ummata ta fice ƙofar ɗaki gami da shimfiɗa tabarmarta. Ta zauna tana yanke farce. Sabuwar wayata ce ta ɗauki tsuwa alamar shigowar saƙo, hannuna na sanya gami da jawo wayar na buɗe. Cikin ƙwalalo idanu nake kallon wayar. Hakan ce ta jawo hankalin Hafsat, ta tashi zaune tana tambaya ta, ko lafiya? Ina fa lafiya Hafsi? Na faɗa bayan na gama karanta abin da ta tura da shi kuma wanda ya turo. To menene a ciki Suhan? Na ga ai godiya kawai ne ba wani abu ba. Menene na damuwa? Shi ma ko kin ji ya ce wani abu ne? Ta faɗa bayan ta amshi wayar ta karanta reply ɗin da ya yi. A'a, amma ni kin san har na fara jin kunya wallahi. Waɗannan kalaman ai irin naku ne na masoya Hafsat. Kada fa ki sanya ya yi tsammanin wani abu. Na faɗa hankalina a ɗan tashe, har ga Allah kunya duk ta bi ta baibaye ni, kamar ina gaban shi. Sai yanzu na yi nadamar barinta ta tura abin da ta rubuta, ba tare da na amsa na karanta ba. Kin ga, kar ki wani damu kanki Suhanan Umma. Ki kwantar da hankalinki, yayan namu wayayye ne, ba zai kawo ma ranshi komai ba. Akasin abin da aka rubuta. Ta faɗa cikin son ƙarfafa min gwiwa, ni dai lafewa ne jikin bango. Ina sauke ‘yar ƙaramar ajiyar zuciya gami da ce mata to Hafsat, Allah ya sanya. Assalamu alaikum yaya, ina yini, ya gida da aiki? Ya fama da jama'a, ina fatan komai lafiya. Na rubuto in maka godiya da abin arziki da alkhairin da ka min. Ba ni da bakin godiya a gare ka, irin kyakkyawar kulawa da kake bani. I do appreciate yaya, Allah ya ƙara arziki da wadata. Ya kai sau biyu kenan ina ƙara maimaita karanta saƙon da Hafsat ɗin ta rubuta ta tura mishi. Ina hango rashin dacewar kalaman. Idanuna kamar za su faɗo ƙasa saboda yadda na ƙura ma screen ɗin idanu. Kunya tana baibaye da ni, ga shi dai da na Hafsat ɗin ta fice ta je ta kwaso kayanta. Amma duk jina nake wani iri. A hankali idanuna suka kai ƙasa kan nashi saƙon da ya maido tun bayan tura saƙon da mintoci kaɗan. Ok, ba damuwa. Amin. Iya abin da ya rubuta kenan. Sai nake ƙara ganin rashin dacewar hakan, fata na dai a ce bai yi mini wata fahimta daban ba. Tare da Hafsat ɗin muka kwana a ɗakinmu, wanda sai da Umma ta shimfiɗa tabarma gefe can ƙasan tiles ta kwanta, ta bar mana katifar. Yau mun hutar da Umman tawa, ni da Hafsat muka yi komai muka kammala har abin kari. Sannan muka yi wanke-wanke a can gefen ƙofar ɗakin namu. Kallo ake ta bin mu da shi, sauran ma'aikatan wasu na zinɗan mu da baki, mu dai ba mu damu ba, harkar gabanmu kawai muke yi. Hafsat ɗin na kula da su. Sanye da mamaki ta kalle ni lokacin da muka gama wanka muka zauna zaman shafa mai. Suhan, wai dama haka ma'aikatan gidan nan suke yi maku ke da Umma? Ta faɗa mamaki fal a fuskarta.
I na ce, ina mai basar da zancen, saboda ummata ba ta so ake zancen su. Girgiza kai kawai ta gami da cewa Allah shi kyauta. Daga haka ita ma ta ja bakinta ta kulle, lura da ta yi Suhan ɗin ba ta son maganar tasu. Muna cikin shafar ne na ji wayata ta yi ƙara, a hankali na jawo gami da dubawa, saƙon Nihal ne take sanar da ni. Wai in je in gyara ma Yaya Amin ɗakin shi. In turo Hafsat ta amsar mini maƙulli. Cikin tsantsar mamaki na kai kallo na kan ummata, aiko ta ƙure ni da idanu alamar tana neman ƙarin bayani. Sanar da ita na yi saƙon, sannan na ƙara da cewa Umma, ina ce an dakatar da mu aikin gidan. Me zai sanya ba za ta sanya Mari ta je ta yi mishi ba? Kuma Umma ya isa. Ta dakatar da ni gami da cewa Suhan, ba na son abin da zai kawo tashin hankali. Hafsat, je ki amso maƙullin ki kawo mata. Ki je ki taya ta ku gyara mishi ɗakin. Ai ba wani abu ba ne don kin gyara mishi. Yaron da yake mana alkhairi, ai ba za mu yi ƙyashin kyautata masa ba. Haka ne Umma, cewar Hafsat da ta miƙe tana ficewa zuwa amso maƙullin. Umman tawa ce ta maida kallonta gare ni, sadda kaina ne ƙasa, ni fa har ga Allah ba na son abin da zai ke haɗa ni da shi. Matsalar ma yanzu da Afnan ta rubuta mishi wannan test ɗin. Matsalar ma yanzu da Hafsat ta rubuta mishi wannan test ɗin. Umma ce ta katse min tunanin da nake yi gami da cewa Suhan, ki kula fa. Kin ga Hafsat ‘yar uwarsu ce, ba za ta ji daɗi ba idan ta ga kamar ba ma son kyautata musu. Ita ba lallai ta fahimci komai ba, ki saki ranki ki je ki gyara mishi. Ya fi gaban nan a wajenmu, shi ne ya zame mana kaman uba yanzu. Ni na san alfarmar shi ce ko zaman da muke yi a gidan nan. Jikina ya yi sanyi ƙalau. Lallai gaskiyar ummata kuma dole zan ajiye kunyar in gyara mashi ɗakin nashi. Wannan ne kawai abin da zan yi in faranta ran shi ko don in biya kaɗan daga cikin abin da yake yi mana. Shigowar Hafsat ce ta katse mana maganar da muke, miƙewa ne gami da zura hijabi na. Tare muka ɗunguma zuwa sashin ya Amin ɗin, muna tafe muna firar mu gwanin sha'awa kamar wasu ‘yan uwa ko ƙawaye. Santin sashin Hafsat ta shiga yi, lallai ya Amin ɗin daban yake, wato sashin ma ko datti bai yi ba sosai. Ba don ma shi ɗin mai tsafta ba ne kamar yadda sauran maza suke, ai da ba sai ma an tsaya ɓata lokacin gyara ɗakin ba, komai tsaf yake a ajiye a muhallin shi. Kamar wancan gyaran da na taɓa yi mishi, da alama dai ya kula da mazaunin komai ne ya sanya yanzu yake kula wajen ya sa yake kula wajen misplacement ɗin shi. Hafsat na bari ta gyara falon yayin da ni kuma na shige bedroom na shiga gyara. Har bathroom duk sai da na gyara na kwalkwale komai tsaf. Ko kafin in fito har ta gyaro har kicin komai tsaf. Room freshener na fesa gami da sakin AC a hankali a hankali. Jawo ɗakin muka yi, har yanzu Hafsat bata daina santi ba. Ga dukkan alamu ya Amin ɗin mutuminta ne, sai yaba kirki da halin ƙwarai nashi take yi. A nan ne take faɗa min irin taimakon da yake musu can gidan nasu, da ma dukkan mutanen garin Kankiya. Duk mai buƙata shi yake nema kai tsaye kuma baya gazawa wajen taimaka masa bilhaƙƙi da gaskiya. Tsaye yake tsakiyar ɗakin, hannuwan shi duka biyun soke a aljihun farin yadin da yake jikin shi, an yi mishi ɗinkin Osinbajo. Ya yi matuƙar kyau. Matsalar yau da ya kafa hular dara bisa kanshi saboda ja ce, sai ta ƙara ƙawata fuskar tashi. Ko'ina na sajen shi, ko'ina a sashin yake bi a hankali a hankali. Tabbas wannan gyaran ya san ba na Nihal ba ne. Suhan, zuciyar shi ta raya mishi. Amma as how? Ya tambayi kanshi cikin zuciya. How? Anyway, ya faɗa a fili yana sauke ajiyar zuciya gami da kaɗa kai a hankali ya nufi bedroom ɗin. Mamaki ya kama shi, kanshi ya ƙulle. A hankali ya isa ga gadon da ya ji bedsheet ya yi limi. Zama ya gefen gadon yana mai mamakin irin gyaran da yarinyar ta iya. Kamar inji. Alwala yake son yi, hakan ce ta sanya shi miƙewa gami da isa toilet ɗin. Alwala ya ɗaura, ji yake kamar kada ya fita a toilet ɗin. Ɗan ƙaramin towel ya ɗauko yana mai tsane fuskar shi, hannuwan shi da suke lulluɓe da gashi lif-lif da su. Idanun shi ne suka kai kan wani abu da ke can gefe. Ya dai? Da idanunsa ne suka kai masa kan wani abu da ke can gefe a yade yana ta ɗaukar idanu. Hannu ya sanya gami da ɗaukowa, ɗan kunne ne mai matuƙar kyau da tsada.
Tsohon abun kunne ne da ko wajen siyar da shi yake da daraja. Mai ruwan gold sai sheƙi yake yi. Ɗan murmushi ya yi na gefen baki, kallo ɗaya ya mishi ya gane ba gold ba ne, saboda yana da katafaren shagon siyar da gold da canjin kuɗaɗen ƙetare. Nata ne. Ya ji wani ɓari na zuciyar shi yana sanar da shi, sai dai ta yaya zai ba ta ɗan kunnenta? Fitowa ya da shi a hannun shi riƙe yana mai jujjuya shi a aljihun wandon shi ya saka shi. Da niyyar idan ya fito ya haɗu da ita a harabar gidan ya ba ta, ko ya tura Mudi ya kai mata. Sallar da ya ji an tada ce ta sanya shi hanzarin ficewa daga gidan baki ɗaya zuwa masallaci. Ban tashi gane ɗan kunne na baya kunne na ba har sai da na je cirewa zan yi wankan rana. Sake lalubawa na still dai baya kunnen, bayan na fito ne a wankan na dudduba ɗakin baya nan. Sai lokacin na tambayi Hafsat da take zaune tana cin abinci. Abin da ke bani mamaki har kawo yanzu babu wanda ya damu da zaman Hafsat ɗin a sashin namu kamar yadda aka yi ma Afnan lokacin da ta zo. Ban gan shi ba kuwa Suhan gaskiya. Amma tun lokacin da kika cire hijab ɗinki na ga ba ɗan kunnen a kunnenki. Anya kuwa kin sanya shi kafin mu fita? Hafsat ɗin ta bani amsa ta ƙara shi da jefo min tambaya. Ai kuwa tabbas na sanya shi a kunnena, Allah dai ya sanya. Ba a can sashin na yaddo shi ba, kin san ko wannan ɗan kunnen ya daɗe? Ummata ta ce tun irin na da ɗin nan ne. Ita ma gadon shi ta, shi ya sa ma ba na fidda shi a kunnena, sai in zan yi bacci kawai. Na ƙarashe ina mai dafe ƙirji alamar ƙirjina ya faɗi. Shigowar Umma ce ta sanya na wayance tare da yi ma Hafsat alama da ta yi shiru. Ai ko ta ja bakinta ta tsuke. Sai dai da Umman tawa ta kula, za ta gane alamun rashin gaskiya a tare da mu. Tunani na shiga yi ta yadda zan bi in samu ɗan kunnen ya dawo gare ni ba tare da Umma ta kula ba. Ga shi an mayar ma Nihal ɗin da maƙullin. Kenan ba damar in koma ba tare da kowa ya kula ba in ɗauka. Kuma ko ba haka ba ma, ina zulumin zuwa ya kasance yana sashin nashi. Hafsat ce take sanar da ni in shirya zan raka ta siyayya anjima idan an yi sallar la'asar. Da to na bi ta a zahiri. Can kuwa cikin zuciyata ina ta laluben hanyar da zan bi abin kunne na na Umma ya dawo gare ni. Daga masallaci bai dawo gidan ba, wucewa ya yi wajen harkokin shi ya manta da bai kulle ɗakin ba shaf. Abu ne mai mahimmanci ya taso mashi. Ganin ana ta sallah a masallacin gidan namu ya sanya ni tunanin zuwa ɗakin nashi. Da yanzu nake tunanin mamallakin ɗakin baya ciki. In ma har yana gidan to lallai yana masallaci. Fakaitar idanun kowa ne da Hafsat muka shirya ko za ta kula da Umma kada ta gane ba na nan. Za ta ɗauke hankalinta. Cikin sa'a kuwa na tadda fat ɗin a buɗe, ɗan murɗawa ne a hankali na tura na shiga. Ina ɗan waige-waige. Fara dubawa ne ko'ina ban gan shi ba, dama na san ba ni ce na yi aikin falon ba. Ya sanya kaɗan-kaɗan na duba falon na wuce kai tsaye zuwa bedroom ɗin. Sai dai me duka ko'ina na duba ban gani ba har toilet ba shi ba alamar shi. Hankalina in ya yi dubu ya tashi sam duk na firgice ko ganin kirki ba na iya yi. Ni ce har da leƙawa ƙarƙashin gado. Gadon na haye baki ɗaya gami da yaye zanin gadon duk cikin nema ne. Ina tunanin ko ya faɗa ta bayan gadon nan ma ban gan shi ba. Jawo gadon na shiga yi da yake gado ne irin mai tayoyin nan. Ai ko ba wahala na jawo shi, katifar na shiga ɗagawa cikin hanzari. Gudu nake mai ɗaki. Cikin hanzari so nake in duba kafin mai ɗakin ya dawo ya iske ni. Al'amin da yake bakin ƙofa tsaye tun bayan shigarta ɗakin ya shigo da mamaki saman fuskar shi lokacin da ya jiyo motsinta a bedroom nashi. Lokacin da ya jiyo motsi a bedroom ɗin nashi. A hankali ya shiga takawa har zuwa buɗe ƙofar. Da yake ba ta da ƙara ya sanya sam bata ji ba. Duk ta haɗa zufa sai aikin janyo gado take yi. Ɗakin nan fa ta yi mishi watsa-watsa hatta da bedsheet ɗin bisa side drawer ta ɗora shi. Falulluka kuwa da katifar duk ta jingina su jikin wardrobe ɗin tana ta faman leƙawa can ƙasan gado ko za ta hango shi. Da yake da za ta gyara har gadon ta ɗaga ta sharo, sai ta yi tunanin ko can ya faɗa. Gyaran murya ya yi a hankali, cak na ja na tsaya. In ba kunne na ba ne yake min gizo kamar gyaran muryar Yaya Al'amin ɗin nake iya jiyowa. Kasa juyowa na yi. Kurkusa nake jin shi kamar ma ya shigo ɗakin. A slow na juyo, ai ko idanuna suka faɗa cikin nashi.
Kasa ɗauke idanuna ne a kan shi, ai ko kafe ni da mayatattun idanun shi. Wani irin kallo ya shiga bina da shi, a hankali ya shiga takowa zuwa inda nake tsaye. Ja na shiga yi da baya ina rufe hannu. Na shiga uku, kada fa ya ɗauka sata na shigo yi mashi. Buɗe baki na shiga yi da niyyar kare kaina, hannu ya ɗaga min alamar in yi shiru. Baya son jin komai, kuma har yanzu bai daina matsowa ta inda nake tsaye ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.